Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 67 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Fada Rashida ta mishi sosai tare da umartarsa ya ajiye zancen duk wata soyayya a gefe har sai lokacin da ya kammala karatunsa, domin ba shi da gatan da tafi mishi karatu a lokacin. Kasancewar yana matuƙar yi mata biyayya tare da martaba ta a cikin duk wani umarni da ta bashi, yasa ya amince da maganarta kuma ya mata alƙawarin zai yi yanda ta ce, matuƙar hakan zai faranta mata rai. Sannan ya nemi alfarmar ta bashi izinin sake haɗuwa da Batul ɗin sau ɗaya, daga nan ba zai sake kula ta ba. Dama duk wata mace ya sai zuwa lokacin da ya kammala. Ta ji daɗi sosai tare da saka mishi albarka kafin ta shiga sanar da shi saƙon darta. Saƙon da Jarta ya bar mata cewa ta faɗa masa ya je wajen Daɗi ya karɓo saƙo. Ya kammala shirye-shiryensa, insha Allah jibi zai wuce makaranta. Dan har an fara karatu satin da ya wuce. Ya amsa mata da cewa an jima da daddare zai tafi. Sun jima suna hira su irin ta da uwa kafin a kira sallar la'asar. Ya yi alwala sannan ya nufi masallaci. Ana gamawa ya dawo suka ci gaba da hirarsu. A lokacin har da Fatima da yaranta gabaki ɗaya. Rashida na tsokanar sa wai ya zama kiyashi, ja abin da ya fi ƙarfinka. Haɗe da labarta wa Fatima abin da ke faruwa, ana ta dariya. Dan sosai suka ɗau abin wasa. Dan so saka ya shiga yi saboda jin kunyar Fatima. Ta ce kai ƙyale ta Big Son, haushi take ji na kusa zama surka kafin ita. Insha Allah in dai Batul ce ka ɗauka har ta zama matarka a komai daren daɗewa. Ai sannu sannu ba ta hana zuwa. Kamar gobe ne zaka ga ka kammala karatunka mu sha biki. Rana a gabar nera a wajen Fatima surukar Fatima a uwar ango da kanta. Ta karasa magana tana dariya. Dan kallon Rashida ta yi ta kasan idanuwa da ta taɓe baki ta ma tana dariya. Ya ce wallahi ko mama ranar sai dai su gwaggo su raɓe a gefe. Sai in kin ga dama ki ce su shigo a dama da su. Kuma mama kin san me yasa nake son Batul? A'a Big Son, sai ka faɗa. Fatima ta faɗa tana kallon Rashida da alamu ta fara gajiyawa da shirman nasa da take biye masa suna yi. Yace saboda kawai sunanki da take da shi. Kin ga sai a dinga ce mani dan fa. Bai karasa faɗar abin da zai ce ba, Rashida ta ɗauki fulo ɗin da ke gefenta ta jefe shi da shi tana faɗin ungwanan mara kunyar yaro. Ya tashi da gudu yana dariya ya bar falon. Maido da kallonta ta ga Fatima da cewa Allah yaron nan naki idan ya wani abun har mamaki yake bani. Duk wannan shiru-shirin nasa da nake gani idan ya ganki a waje haka yake sakin baki ya ta zaro surutai cike da rashin ta ido sai ka ce ba shi ba. A to bar shi yayi, shi da mamansa ne fa. Ɗa da mamansa ai sai dai kallo. Ai ya wuce a mishi gori, ni kaina mamakin sa nake yi. Zuwa nan da anjima kuma an kiya gan shi ba za ki ce shi ne ba, musamman idan daɗin suna a wajen sai ki ga baki ɗaya ta taro nutsuwarsa waje ɗaya. Yana matuƙar girmama shi fiye da lissafi. Ai anti shi yasa yanzu a kwana ana kawo wa unkul laifinsa ba za ya taɓa yarda ba. Fatima ta ce ai ko wallahi yo ina ma yin laifin balle har a faɗa masa ya yarda. Anti kenan, Rashida ta faɗa tana murmushi. Shi kuwa bai jima da fita ba aka kira sallar magariba, na haka sai da ya wuce masallaci ya sallah sannan ya nufi gidan Daɗi. Yana shiga Batul na fitowa daga ɓangaren Ammi. Dama yau ta je ya fi a ƙirga a ɓangaren domin ta gan shi. Amma bata gan shi ba. Cike da farin ciki ta nufi inda yake tana sakar mishi wani kayataccen murmushi. Ta kasan idanuwa yake kallon ta yana sosa a gefen idonsa har ta karaso. Zagaya shi ta shiga yi hannuwanta duka na zuba a bayanta kafin ta dawo gabansa ta tsaya tana kare mishi kallo tun daga sama har ƙasa. Shi ma kallon nata ya shiga yana yar dariya sannan ya fara zagaya ta kamar yadda ta yi masa, haɗe da cewa Allah ba zan yarda ba, ki shanye min jini ni ma sai na rama. Hakan ya sa ta sakin dariya ɗaya daga hannuwa kamar za ta dake shi. Ɗan kaucewa ya haɗe da ja da baya ta ce kai ko ina ka shige ne yau tun safe nake neman ka ban ganka ba. Ka sa ga baki ɗaya har bugun zuciyata na neman tsayawa. Ta karasa magana haɗe da sa hannuwanta a kugu tana kallon shi. Sai da ya sa hannuwansa guda biyu akan kunnuwansa ya riƙe yana ɗan yatsa na fuska sannan ya ce da ita tuba nake gimbiya, yau wajen su gwaggo na je shi yasa baki ganni ba.
Amma zuciyata da kuma ruhina gabaki ɗaya suna nan wajenki. Zo mu je na faɗa miki wani abu. Sako ne kafin dare yayi in wuce. Kana nufin yau ma ba a gidan nan zaka kwana ba? Ni da nake son mu sha hirar mu har mu gaji, sai kuma ka ce haka? Ta karasa magana tare da juya baya tana turo baki, hada da ƙoƙarin barin wajen. Bayan nata shi ma ya bi yana ce mata, ke gimbiya, ina kuma zaki je daga magana? Da na ce min gimbiya ni kawai ka ce min Batul ɗina, tunda mun yi faɗa da kai. Yar dariya ya kama yi mata tare da ci gaba da binta yana faɗin, kawai yaushe kuma aka yi haka? To tsaya mu shirya mana. Ina na tafi kawai. Shikenan bari kawai na tafi. Ki ce wa Sami ina gaishe su. Ya juya wasa kamar zai koma, da sauri ta juyo ta biyo shi baya da gudu. Shi ma ya ɗan ruga sai da ya ga ya kusan kai bakin gate. Tana ƙoƙarin cin masa sannan ya buɗe mata. Tare da nufar gefe da wasu fararen kujeru suke kakkafe tsakanin ɓangaren Umma da na Hajiya Nafisa. Ya zauna yana dariya. Tana karasowa wajen ta tsaye kamar za ta kuka tana kallon shi. Da sauri ya miƙe haɗe da kamewa. Ya ɗaga kafafuwa ya buga ƙasa sannan ya sara mata da hannu yana faɗin, sorry ma. Bushewa ta da dariya ganin yadda ya wani kame tare da zaunawa saman ɗaya daga cikin kujerun har tana riƙe ciki. Sai da ta dariya mai isar ta sannan yana kallon ta shi ma yana murmushi sannan ya nemi waje ya zauna. Cikin wani irin kallon ƙauna ta kalle shi haɗe da cewa, Abu Sumayya, a gaskiya za ka yi kyau da soja sosai. Ka gan ko kuwa yanda ka kame ɗin nan? A'a gimbiya, amma tun da ke kin gani ya wadatar. Sai dai ni bana sha'awar duk wani aiki na kaki saboda bana ƙaunar duk abin da zai sa ni yi nesa da mahaifiyata. Karatun nan ma da zan je garin ku in yi saboda babu yanda na iya ne, kuma ita ta goyi bayan hakan, da babu inda zan je. Allah sarki, shi yasa nake ƙara son ka Abu Sumayya, saboda kana matuƙar girmama magabatanka, musamman gogo. Ya Allah ka bani ikon ƙara ƙarfafa maka akan hakan idan mun yi aure. Amin gimbiya, wai ni kan na tambaye ki. Cikin kashe murya tana kallon ta ce, ina jin ka Abu Sumayya. Me yasa kike kira na da Abu Sumayya? Tunda muka haɗu da ke ban taɓa jin kin kira ni da sunana ba. Me yasa? Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, sunanka na da matuƙar nauyin da ba zan iya kiranka da shi ba. Kaga sunan abbanmu ne, sannan kuma sunan babban babban yaya ne a gidanmu. So ba zan iya kiran sunan gatsau ba. Abu Sumayya kuwa da nake kiranka da shi mafarki na ne da kuma burina da nake fatan ya tabbata. Idan mun yi aure muka haifi ya, ina son ta ci sunan Sumayya. Ina matuƙar son sunan tun lokacin da malamin islamiyyar mu ya mana tarihin irin gwagwarmayar da ta sha a cikin musulunci. To tun a lokacin na cewa idan na haifi ta Sumayya zan saka mata. Kuma duk mijin da zan aura komai komai daɗin sunansa ni da Abu Sumayya zan riƙa kiran shi. Inye, to idan shi kuma baya so fa? Sai da ta dan daure fuska sannan ta ce da shi, dole ma ya so, tunda ni ma ina son sunan da ya mini daɗi. Murmushi yayi sannan ya ce da ita, to shikenan. Ubangiji Allah ya cika mana burinmu na alkhairi. Ni kaina ina jin daɗin sunan sosai kuma ina son sa fiye da yadda kike son shi. Ta ce da shi Allah ya amsa mata da sosai ma kuwa. Sai da suka sha hirar sosai sannan ya bujiro mata da maganar da suka yi da mahaifiyarsa. Kuma ya tabbatar mata da cewa zai bi umarninta ko da hakan na nufin zai mutu ne. Duk inda hankali ke tashi hankalin Batul ya tashi. Nan take ta fara girgiza kai, hawaye na yi mata zariya a fuska. Dan Allah Abu Sumayya, kada ka yi min haka. Ina tsananin son ka kuma sai da kai zan iya rayuwa. Dan Allah ka taimake ni, kada ka rabu da ni har bayan cikar mafarkaina. Idan ba haka ba zan iya lalacewa. Haba gimbiya, me yasa zaki faɗa haka? Ta ya za a yi in saka idanuwa ina ji ina ganin ki lalace a dalilina? Ya kamata ki fahimci ni gimbiya. Kawai ina ba wai ina nufin mu rabu ba ne, ina so mu jingine wannan maganar a gefe ne har zuwa lokacin da ya kamata. A duk faɗin duniya ban taɓa jin zuciyata za ta iya son wata ya da sunan aure ba daidai da sakan ɗaya. Ke ce ke kaɗai a zuciyata kuma ke kaɗai nake da wannan burin a kanki. Amma hakan ba zai yiwu ba har sai na gama cika burin mahaifana. Amma me kake tunanin abin da zai faru a kaina lokacin da muka jingine wannan maganar auren a gefe? Ita fa mace.
Ita fa mace ba iyaye na renanta ba ne dan dai su zauna su yi ta kallanta ko su ajiye ta ba har zuwa lokacin da cikar burin wani zai gama cika. Dan Allah ka fahimci wannan abin da kake shirin yi ba komai ba ne illa kuskure da kuma gangancin da zai jawo rabuwar mu da juna a kowane lokaci. Ka sani ina son ka tun daga zuciya, jinin jikina, ruhina da kuma dukkanin sassan jikina. Abu Sumayya, zan yi rantse maka kan cewa kai ne bugun kowane numfashi na. Na sani Gimbiya, amma ni ma ina so ki sani mahaifiyata da kuma cikar kowane muradi nata su ne rayuwata. Don haka ki yi haƙuri mu ajiye wannan soyayya a gefe har lokacin da zan kammala karatuna. Na yi miki alkawarin cewa ba zan kula kowace mace ba da sunan soyayya balle aure, kuma zan raini soyayya ki cike da tausaya da kulawar da ba zan taɓa bari wani abu ya taɓa ta ba, balle har ta samu wata tangarɗa. Tamkar yadda mahaifiya ke renon 'ya'yanta har zuwa lokacin da za su girma su koma ga Allah ba tare da ta bari wani abu ya ɓata mata su ba bisa san ranta. Ina fatan ki ma haka. Yana gama faɗar haka ya juya zai bar wajen. Ƙwalla na zubo masa a idanuwansa. Durƙushewa ta haɗe da saurin kamo ƙasar rigarsa. Yana rufe idanuwansa da sauri. Cikin shashshekar kuka ta ce, shikenan, ka tafi zuwa cika dukkanin muradan mahaifiyarka, ni kuma zan jira ka komai daren daɗewa. Zan kula da soyayyarka har sai na tabbata ta lullunku fiye da yadda za ka tafi ka bar ni. Zan tanada maka kaina ba tare da gazawa ba har zuwa lokacin da za ka dawo gare ni. Sosai ya ji ta bashi tausayi, ya tabbata soyayyar ta a gare shi mai girma ce da darajar da ta linka daraja. Ya tabbata tana yi masa son da ko rabinsa baya yi mata, kuma insha Allah shi ma ya ɗauki alƙawarin da sannu zai rama mata dukkanin ƙauna da take nuna mishi. A hankali ya sauke wata irin ajiyar zuciya da juyowa yana kallon yadda take shashshekar kuka. Kan ya ankara ya yi ƙoƙarin rashinta da bata magana, kawai ya ga an sa kafa an shure ta. Ransa ba ce juyo don ya ga wani mara imanin ne ya aikata mata haka. Shi ma ya ji an ɗauke shi da wani irin zazzafan mari. Hajiya Nafisa ce sai faman huci take yi kamar za ta kashe shi. Tun da tana tsaye a bakin ɓangaren ta tana kallon duk abin da ke faruwa sakamakon hasken lantarkin da ya mamaye harabar gidan. Ganin Batul da ta durƙushe a gabansa shi ya fusata ta, ta nufo wajen cike da takaici. Har ta musu haka cikin wani irin matsiyacin kallo da ke nuna tsantsan da take yi masa, ta ce, me ya alakar ka da 'yar uwata? Ko so kake yi ka ja min irin abin kunyar da ka yo gado tun asali dan kana butulu mara halacci? To bari na faɗa maka, wallahi hanyar jirgi daban, ta mota daban, kuma ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sannan ka je ka tambayi magabatanka ka ji akwai tsantsan bambanci a tsakanin ɗan halal da kuma shege. Ko da yake ba lalle ba ne a ce sun san haka, balle har su iya fahimtar da kai. Daga yau ba kai ba 'yar uwata, domin ita jini na ce, sannan jinin ta halastacce ne ba gurɓatacce ba. In ba haka ba, duk abin da ya faru da kai to kai ka jawo. Murmushi ya yi tare da juyawa yana kallon Batula ta kasa tashi. Sannan ya ce, Gimbiya, ki daure ki tashi. Lallai a yau na fara hango gwagwarmayar da zaki sha wajen tattala mini soyayyarki. Ki daure, ko me za a yi miki a kaina ki jure, matuƙar zuciyarki ta yarda da cewa ni ɗin zan cika miki alƙawarin dawowa gare ki da kuma zamowa Abu Sumayyarki da kike mafarki a kaina. Ni kuwa ina tabbatar miki da cewa zan ja daga kuma na yi ɗamarar yaƙi da duk wani wanda zai shiga tsakanina da ke. Bubbuga saitin zuciyarsa ya sannan ya ci gaba da cewa, wannan zuciyar ta Abu Sumayya take ce ke kaɗai gimbiyata. Zagi da aibatawa ba su isa su hana ta ƙaunar ki ba. Ki sa a ranki ina son ki, ina son ki, ina son ki, kuma ina ƙaunar ki fiye da tsammani. Cike da wani irin farin ciki ta miƙe tsaye tana murmushi tare da dawowa gaban shi. Tana kallon ta ce, da gaske kake yi kana so na, kana ƙaunata kamar yadda ka faɗa? Sosai kuwa gimbiya, fiye ma da kalaman bakina. Abinda kika ji bakina ya faɗa, ki sa a ranki ni ɗin naki ne, kuma ke mata wace, komai tsanani komai wuya, ba gudu ba ja da baya. Kin ji ko? Na yarda na amince kai din zaka zame mani tamkar wata fitila da za ta haskake duk wani duhu da ke tare da ni, kuma zaka zama ruwa da zai yi maganin duk wani dattin da zai dame ni a duniya. Mai da kallon shi ya ga Hajiya Nafisa da ta koma tamkar wani mutum mutumi tsaye a gaban su. Buɗe buɗe da baki tana kallon Batul da ta daddage tana zaro wa masoyinta kalaman da za su dadada mashi. Da yadda da tsantsar soyayya da take mashi 100%.
Sannan ya ce wa Batul, "Kin yi alƙawari?" "Na yi alƙawari, Abu Sumayya." Bata ƙarasa ba sakamakon bige mata bakin da Hajiya Nafisa ta yi haɗe da jan hannunta ta bar wajen da ita. Shi dai bai ce da ita uffan ba, sai ma kallon Batul ɗinsa da take faman ja yake yi, ita ma ta jiyo tana kallon sa da sakar mishi wani sassanyen murmushi mai cike da tarin ma'anoni kala-kala. Shi ma yana mayar mata har suka bar wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.